Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sagir yake cewa idan wasa kike ki daina, ba na son irin wannan maganar. Ke kike haukanki, bai damu da ke ba, kuma idan kin tsane shi ni kika tsana. Haka ma idan kin so ya mutu, ba na jin daɗin kalamanki a kan shi. Saboda ɗan uwanka ne ko? Eh, haka ɗin ne. Ke yanzu za ki ji daɗi in na ce na tsani Aliya, da za ta mutu da na so? To ka ce mana, ina ruwana da ita ni? Ai ita ma munafuka ce. Dariya ne ya suɓuce masa ba tare da ya shirya ba, wani irin kallo ya mata sannan ya ce Allah ya shirye ki Munira. Juyawa ta yi ta haɗe rai sosai kamar za ta yi kuka. Ƙara matsawa ya kusa da ita, me kuma ya faru Muni? Ba kai ba ne ba ka fara min masifa a kan wani can daban? Lumshe ido ya fuskar shi ɗauke da murmushi sosai yake son ganin shagwaɓarta, sai dai kuma bai son ɓaci. Baya son ɓacin ranta, don haka ya ce to ki yi haƙuri kin ji? Ƙara turo baki ta ni ka tafi kawai. Haba Munira ta, kina son mu rabu a haka ne? To sai me, ni ina ruwana? Ni da ruwana Munira, ba zan ji daɗi ba. Da daddare zan kasa bacci. Ba wani nan, Allah da gaske nake. Ko mun rabu kina murmushi yau da ƙyar zan iya bacci, bare mun rabu kina fushi da ni. To ba kai mai ɗan uwa ba, na bari ai, ki saki ranki. To da ni da shi wa ka fi so? Na fi son ki, yaya ma za a yi a haɗa? Murmushin da ta ga yana yi ya sa ta ita ma ta saki murmushi tare da faɗin wai da shi za mu tafi? Wai da shi za mu tafi. Ni ban taɓa zama kusa da shi ba bare har mu yi tafiya mai nisa da shi. Haɗe rai ta yi tare da yin ƙwalƙwal da idonta. Babu abin da zai faru, na tabbatar idan baki ce mishi ba, ba zai ce miki ba. Ki dai kiyaye bakinki kawai, kuma ai ba ku kaɗai za ku tafi ba, Sadiq ya ce zai tafi da direbansa, wato Anas. Wow, alhamdulillah. Ka ga zan yi hirata da Anas har ka sa na ji sanyi. Munira kenan, ki dai bi a hankali. Anas direba ne kawai, kuma shi ma gidansu zai wuce sai Sadiq ya buƙaci ganinsa zai zo. Sadiq kuwa gida ɗaya za ku zauna. Duk da haka dai da ɗan sauƙi, ka ga ko banza bakina ba zai yi wari ba. Dariya sosai Sagir ya yi tare da jinjina kansa, ji ya yi kamar kar ya bar ta, dole ya miƙe saboda kiran sallar magaribar da ya ji ana yi. Yayin da Munira ta wuce domin yin wankan tafiya. Wanka ta yi ta fito da Aliya da Lubna duk suna ɗakin Munira, yayin da ta shirya cikin ƙananun kaya, farar riga mai dogon hannu da farin siket, yayin da ta yane jikinta da jallafaya sosai ta yi kyau tare da haskawa. Kana hangen baƙin gashinta da ke sheƙi yana ɗaukar ido. Dogon takalmi ta sa da ya ƙara fito da wankanta. Annanin ce ta shigo, ganin Munira tas ta ce da kyau autata, kin ganki kuwa? Annanin son kowa ƙin wanda ya rasa ko? Sosai ma, ai kin fi kowa a gidan nan kyau. Da gaske Annanin, har mazan? Mazan banza. Murna ce ta kama ta yayin da ta rungume Annanin. Tuni aka fitar da kayanta, ita ma kira kawai take jira ƙarfe 8. Malam ya kira mahaifiyarta a waya cewa Munira ta fito. Gaba ɗaya suka fito, Annanin, Aliya da Lubna, sai Munira da ke riƙe cikin hannun mahaifiyarta. Tun a harabar gidan jikinsu duk ya yi sanyi domin ganin direban gidan suka yi, kowa cikin shirin fita. Yayin da motoci fin 10 ake ƙoƙarin fita da su, da tasu. Annanin kuwa tana shiga babban falon wani mijin na wan mijin nata jikinta ya ƙara sanyi. Kowa na gidan yana gurin. Sadiq ta hanga kusa da mahaifinsa cikin ƙananun kaya. Fari ƙar, gashinsa kwance luf-luf yana sheƙi da ɗaukar ido. Wandonsa ya wuce gwiwa yayin da ya matse daga ƙasa, haka ma takalmansa fari tas tare da agogon da ke ɗaure a hannun shi. Sau ɗaya Munira ta kalle shi, cikin ranta ta ce ko kyau. A hala dai ƙwallo zai buga. Agogon hannunsa ya kalla ba tare da ya kalli kowa ba ya ce Abbani, jirginmu ƙarfe 10 zai tashi. Miƙewa aka yi gaba ɗaya aka yi waje yayin da kowa ya nufi motarsa. Kusan gaba ɗaya gidan suka fito domin masu rakiya zuwa filin jirgin. Sosai jikin Munira ya yi sanyi, sam bata zaci haka ba, yanzu sai take ganin kamar lahira ake raka ta. Ita da Annanin ko dai a motar. Ita da Annanin kaɗai a motar, don haka ta fara kuka. Annanin, zan dawo kuwa?
Sai ina ga kamar bangon duniya za ni. Kar ki karyar min da gwiwa Munira, duk yaran gidan nan da kike gani sun je kuma sun dawo lafiya, babu abin da zai faru insha Allah. Ke dai ki yi addu'a, ki shiga cikin 'yan uwanki, kin ji ko? Kar ki ƙyamaci kowa, ki shiga cikin kowace al'ada tasu, za su ji daɗi. Ko ba ki iya ba, ki yi iya bakin ƙoƙarinki. Sannan ki ci duk wani irin nau'in abinci, zan yi farin ciki da hakan. Abu na ƙarshe da zan roƙe ki, kar ki yi wa yayanku rashin kunya don Allah Munira, ba sa'anki ba ne. Lokacin da aka haife shi ko Aliya ba a san za a haifa ba bare ke. Ki lura da kyau, a can suna girmama shi fiye da tunaninki. Kar ki sa a miki kallon rashin tarbiyya don Allah Munira. Kanta ta ɗaga cikin kuka sosai, tsoro bai ƙara kama ta ba sai da suka isa filin jirgi. Hasken fitilu kawai take gani kamar rana, yayin da take ganin kowa na saukowa cikin motar. Lokacin har matafiya sun fara shiga cikin jirgin. Lokacin da suka iso, Anas ma tuni yana ciki, don haka su ma cikin sauri-sauri suka yi sallama. Gaba Sadiq ya yi bayan ya sallama da kowa yana ƙoƙarin hayewa jirgin, Sagir ya kira shi. Ganin inda Munira take ɗari-ɗari dalilin bata saba ba. Waigowa ya yi yayin da ya masa nuni da Munira. Juyawa ya ci gaba da tafiya ba tare da ya ce komai ba. Ganin hakan mahaifinsa ya sake kiransa, tsayawa ya yi yayin da ya riƙe hannun Munira. Ya masa nuni da ya riƙe hannunta. Cak ya tsaya har Munira ta ƙaraso wajen da hannunsa ya mata alamar ta shiga gabansa. Cikin sauri ta wuce yayin da ya bi ta a baya. Yana mai takawa da sauri, don haka ita ma dole ta ƙara sauri. Don gani take kamar so yake ya take ta. Sai da suka tabbatar da tashinsa sannan suka kama hanyar gida. Yayin da Abbanin ya buga waya domin sanar da su tasowar baƙinsu. Tun a cikin daren kakansu wanda suke kira Tsoho ya haɗa musu tafiya, ya haɗa tafiya taryo su. Yayin da wasu za su je da motoci filin jirgin, wasu kuma za su jira su a mahaɗa tare da raƙuma. Tun a lokacin suka fara tafiya domin tafiya ce mai tsawo kafin su zo gari. Allah sarki Munira, tafiya ta haɗa mai baki da kurma, duk jikinta ya yi sanyi. Ba za ta samu kulawa daga gurin shi ba, ban so kuka haɗa su tare ba. Alhaji Abubakar ne ya yi murmushi sannan ya ce kar ki damu, idan ya ga daga shi sai ita, dolensa ya kula da ita. Kafin Hajiya Fatima ta yi magana ta hangi Sagir ya wuce su a guje. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'a ta ce da faɗin, duba Sagir hankalinsa duk ya yamutse a kan me? Ni dai ina tunanin son Munira yake yi fa, don zumuncin nasu ya yi yawa. Jim ya yi cikin yanayin tunani zuwa can ya ce Allah ya sa hakan ne. Ba a hasashenki ba ne, zan yi farin ciki da hakan, amma na so a ce Sadiq ne ya fara nuna ra'ayin shi akan aure, ba Sagir ba. Amma duk da haka ma ba wani abu ba ne, ƙani yana iya yin aure ya bar wansa. Ai kai baka san wani abu ba Alhaji. Shi fa Sadiq wace 'yar ce ma za ta yarda ta so shi? Ni dai wallahi ina budurwa ba zan so Sadiq ba. Saboda me? Kai dai Alhaji ka dinga mishi faɗa yana ya ɗan dinga fara'a. Sannan da wuya ki ga ya ɗaga idonsa ya kalli mutum. Hatta ni uwarsa da na kawo shi duniya bare wata can. Banda abinki Fatima, ai sai ya kalli wata ke baki kalle sai ya kalli wata ke bai kalle ki ba. Ba ni kaɗai nake ƙorafin hakan ba. Su Mubarak ma suna yi, sai ya ga dama yake kula su. Mutum yana irin wannan tamtamkewar ina zai samu matar aure? Sannan idan ka lura da shi ko motsi bai cika so ba. Ni ina ga sai dai ku nema masa aure a Agadez kawai. Insha Allahu zai nemo mata da kanshi, ni ma babu wanda ya zaɓa min, da kaina na zaɓa. Kuma ina ji a jikina zai kawo matarsa, komai lokaci ne. Allah ya sa Alhaji, ni ma zan yi farin ciki da haka. Tuni nake roƙon Allah ya bashi matar da za ta iya haƙuri da juriya da halin shi, ma'ana Allah ya saɓa halayensu. Ba shi dai da faɗa, amma ya kafe kan abu ya kafe kenan. Wallahi har tsoro abin ke bani. Ko ni sai ya nuna ba zai saurara ba. Ka ga idan ya samu mara haƙuri akwai matsala. Shi ya sa na yi farin ciki sosai da na fahimci akwai wani abu tsakanin Sagir da Munira. Ka ga Alhaji? Allah ya yi Munira da masifa, masifaffiyar yarinya ce, ga ta kuma matsiwaciya. Shi kuma Sagir akwai sanyin hali, ya iya zama da ita duk masifarta. Zai ga idan ya yi fushi ta ba shi haƙuri. Sannan shi ma ya iya zama da ita, to alhamdulillah. Daman ba mu taɓa haɗawa ba, shi ma malam ya mun zancen Munira da ƙorafin halinta irin yadda kika yin nan.
Kujerarsu kusa da na juna, yayin da duk ƙamshin turarensa yana isa ga Munira tunda ta zauna bata kalli gefensa ba. Illa ƙamshinsa da ya addabe ta ya hana ta sukuni. Bata saba zama kusa da shi ba, don haka take jin ta duk a takure. Ina ma kusa da Anas aka zaunar da ita. Gaba ɗaya ta gama sawa a ranta wannan tafiyar sam ba za ta mata daɗi ba. Inda an taho da Sagir tare da Lubna da Aliya, da ba ƙaramin daɗi tafiyar za ta yi ba. Tsintar kanta ta yi da jan tsaki wanda ta ji gabanta ya faɗi saboda fitar shi ba tare da ta shirya ba. Sai dai ko motsi bai yi ba bare ta sa ran zai waigo ya kalle ta. Don haka ta ci gaba da kallon gefen da Anas ke zaune sosai bakinta ke ƙaiƙayi. Ganin ba shi da niyyar waigowa ya sa ta maƙe muryarta cikin siranta ta ta ce, "Anas." Bai ji ba sai da ta kira sau uku sannan ya waigo. Idonsa a kanta, fuskarsa ɗauke da murmushi yake kallon ta, tare da yi mata alamar meye, na gaji. Dariya Anas ya yi har haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, don ma ba a mota ba za ki je ba, ashe da kin gaya wa mai garinku. Duk cikin buzanci suka yi magana, sai dai yawancin mutanen gurin ma buzaye ne, wanda da ba buzaye ba ma ba su da yawa, wanda ba su buzayen ba ma ba su da yawa. Da haka duk suka juyo suka kalle ta tare da murmushi. Kuna min dariya? Ban taɓa zuwa ba to. Duk a gidanmu ni kaɗai ce ban taɓa zuwa ba. Ni na ga nisan shi gaskiya. Wasu ne suka fara bata labarin yadda tafiya a mota take da nisa yayin da ta shiga zaro ido tare da faɗin, ai ko wallahi da ba za ni ba. Dariya suka yi ta mata yayin da Munira ke burge su yadda ba ta da wuyar sabo. Nan tafiyar ta yi musu daɗi, kusan har suka isa hira suke da jama'a da dama. Wanda ma ba su sa baki ba suna murmusawa, tuni Munira ta manta da waye a kusa da ita. Anas kuwa sai kwasar dariyar Munira yake domin shi ma mutum ne ma'abocin fara'a. Yadda abokan tafiyar tata suka yi ta hira da ita ya sa ta ji daɗi sosai, kuma ta ƙaru da tafiyar sosai domin ta san wasu abubuwan da inda ta yi shiru da bata san su ba. Lokacin da suka iso ma hasken fitilu kawai take hangowa, sannan a hankali aka fara sauka a cikin jirgin. Yayin da ta yi ta tsayawa jiran Anas, sai dai shi Anas ƙoƙarin zuwa gurin mai gidansa yake yi. Tuni suka sauka yayin da take bin sa a baya tana ci gaba da hirarta da mutane. Bayan sun sauka mutane ne da dama suka tsaya domin son ta ba su lambar wayarta. Amsar wayar ta yi ta yi tana ba su yayin da su ma suke ba ta nasu. Zuwa can ta ga Anas ya dawo gurinta ya tsaya da alama jiran ta yake. Cikin fara'a da ɗaga wa juna hannu ta rabu da kowa, maza da mata. Kusan a cikin jirgin Sadiq ne kawai ba ta yi magana da shi ba. Bayan duk sun wuce ya rage daga ita sai Anas a wajen. Ya ce, "Munira, ba ki da dama fa. Ji tafiyar da bata fi ta awa 2 ba kin saba da mutum sama da 50. Ka ga laifina Anas? Ai mutum rahama ne, don me Allah ya tsaga min bakin? Sai kuma in ƙunshe sai ka ce wata kurma? Ai ban gode wa Allah kenan ba daga ni'imar da ya min." Wurin ta kalla ta ga duk mutanen sun fara watsewa ta ce, "Anas, ina motar da za ta ɗauke mu? Sanyi fa nake ji." Ba su ƙaraso ba tukunna, tafiyar ce da ɗan nisa, gaskiya akwai sanyi. Amma ka tsaya mu hau mota ɗaya tare da kai, ba na son na hau da wannan mutumin, ina yake ne ma wai? Murmushi Anas ya yi sannan ya ce, ga shi can ya zauna. Sai yanzu ta hange shi nesa da su sosai cikin ƙatuwar rigar sanyi mai hula. Yayin da hannunsa ke zuba cikin aljihun rigar sanyin. Ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, idonsa sanye da baƙin gilashi, ko kallon inda suke bai yi. Sauke idonta ta tare da faɗin, na sha ma ya ɓace ne ai. Dariya sosai Anas ya yi, mai gidan ne zai ɓace a nan? Sai dai ya ɓatar da ke. A hakan? Au, tambaya ta ma kike? Ba za ki gane ba Munira, sai mun shiga Ingal. Wai me yasa ke ba kya yin shakkar mai gida? Gabansa fa kike ta surfa surutu sai ka ce aku. Na san tabbas ba zai so ba, kuma ke ma ƙila tara ki yake. Ban gane tara ni ba, sai ka ce kayan wanki, to yaya zai da ni? Anas, haka Allah ya yi ni. Dariya Anas ya yi ta yi shi dai sosai Munira ke ba shi dariya. Anas, wai ina ya samu rigar sanyi? Saya ya yi ina ga Munira. Gaskiya sanyi nake ji wallahi. To mu ƙarasa mu zauna can. Ƙila ke ma ya saya miki. Allah ya kyauta, wallahi ba zan amsa ba. Gara na zama ƙanƙara, shi ma ba zai fara ba. Suna ƙoƙarin ƙarasawa gurin suka hange shi yana shan madara har yanzu ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Gora a hannunsa yayin da yake riƙe da waya da ɗayan hannun. Zama Munira ta yi kujerar da ke kallon tasa, Anas na ƙoƙarin zama kusa da ita ya ji Sadiq ya kira shi. Miƙewa ya isa gurin yana faɗin, ranka ya daɗe. Gorar hannunsa ya rufe bayan ya sha rabin madarar, miƙa masa ya ga shi ka ba wa Ka ba wa ta mudircin ka ce mata saura kaɗan su ƙaraso. Amsawa ya sannan ya juya ya koma, yana isa ya miƙa mata gashi. Yatsuna fuska ta yi, Allah ya kyauta in sha bakin wani. Ina kallo fa wanda ya gama lallashewa ne ya rufe. To ni ko sabo ya bani ba zan sha ba wallahi. A'a, to me a ciki? Wallahi ban sha. Shanye kawai in dai za ka sha. Ya baki fa don kada yunwa ta dame ki. Anas, gara hanjina ya tattare wallahi. Zama ya yi gorar a hannunsa yana mai mamakin halin Munira, ga ta da fara'a da sakin fuska ga kowa, amma ba ta shiri da babban yayanta. Ko kaɗan ba ta iya ɓoye ƙiyayyarta gare shi. Motoci ne suka fara fakawa a gurin manya-manya guda biyu, cikin sauri suka fito daga cikin motar. Maza ne su biyu yayin da suka nufi rumfar da sauri. Tuni Anas ya miƙe ya isa gurin motar, haka ma Sadiq. Ganin haka ita ma Munira ta miƙe, tun kafin ta ƙarasa ta hangi Sadiq rungume jikin mutum biyun da suka zo ɗaukar su, sai yanzu ta hangi murmushi a kan fuskarsa. Yayin da ya shiga gaban motar farko, shi kuwa Anas ta biyun ya shiga, shi ma gaba ya zauna. Yayin da ta ga an buɗe mata bayan motar da Sadiq ke ciki. Ni can zan zauna, ta faɗa tare da wucewa. Bayan motar da Anas ke ciki ta zauna yayin da suka ɗauki hanya, har yanzu hasken fitilun da take gani sai abin da ya haska. Yayin da Munira ta fara tambayar nan ina ne, nan suka shiga sanar da ita. Yayin da wasu guraren take cewa a tsaya ta gani har ta cire takalmi ta taka kusan gurin. Yayin da wasu guraren da dama take miƙa wa Anas wayarta ta ce ya ɗauke ta hoto. Tuni motar su Sadiq ta wuce tasu yayin da ta ɓata lokaci sosai a hanyar, hotuna ko ta ɗauka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.